Gaishe. Gaishe ka. Gaishe ka. Bismillah Sarkin Shira. Bismillah Sarkin Shira. Gaishe ka Sarkin Shira. Gaishe ka. Bismillah Tafida. Bismillah Tafida. Gaishe ka Tafida. Gaishe ka Makama. Amin Makama. Bismillah Sarkin Gama. Gaishe ka Sarkin Gama. Bismillah Wakilin Shira. A gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka. Bismillah Sarkin Yaƙi. Gaishe ka Sarkin Yaƙi. Amin Sarkin Yaƙi. A gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka. Bismillah ɗan Galadiman Waziri. Bismillah ɗan Galadiman Waziri. Gaishe ka ɗan Galadima. A gaishe ka. Gaishe ka. Bismillah. Ya isa. Gaishe ka Hakimin Bisi. Gaishe ka Hakimin Bisi. Gaishe ka. Bismillah Sarkin Sakwa. Bismillah Sarkin Sakwa. Gaishe ka Sarkin Sakwa. Amin Sarkin Sakwa. Bismillah Uban Doma. Gaishe ka Uban Doma. Amin Uban Doma. Bismillah Karofi. Gaishe ka Karofin Katagum. Bismillah Sarkin Gini. Gaishe ka Sarkin Gini. Bismillah Sarkin Daji. Gaishe ka Sarkin Daji. A gaishe ka. Bismillah Mai Dala. Gaishe ka Mai Dala. Amin Mai Dala. Bismillah Ɗan Rimi. Gaishe ka Ɗan Rimi. Amin Ɗan Rimi. Bismillah Uban Dawaki. Gaishe ka Uban Dawaki. Gaishe ka. Bismillah Jakada. Bismillah Wakilin Masu. Gaishe ka. Bismillah Ɗan Mori. Ai ɗori. Gaishe ka. Gaishe ka.
So, sai a samu a zazzauna. Ya mai martaba da amincewarka, zan buƙaci babban limamin nan Katagum ya mana jagorar addu'a.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم احفظك واحفظ من معك، اللهم سددك وسدد من معك، اللهم بلغك وبلغ معنا برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأمرتنا بإجابتك فدعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك أنت العليم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا سؤالنا بجاه سبلا. اللهم أنت تعلم حاجتنا وآتنا حاجتنا بجاه سبلا. اللهم احفظنا بحفظك. اللهم أغننا بغناك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Fatiha.
Amin. Your Royal Highness, the Emir of Katagum, Alhaji Dr. Umar Farouk II, members of the Emirate Council, and other top traditional title holders present here, good morning. Seated here with you, Your Royal Highness, is His Excellency, the Executive Governor of Bauchi State, Senator Bala Abdulkadir Mohammed, CON, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum. Accompanying him, Honorable State Chairman of the PDP, Alhaji Hamza Gosha Kwiyam. There is also the Director General, Kaura Jatau 2023 Campaign Council, Honorable Faruk Mustafa. His running mate in the forthcoming election as the Deputy Governor is also here, Honorable Awan Jatau. There is the Honorable Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki. There Of government agencies and organizations. Also accompanying His Excellency are heads of security agencies operating in Bauchi State. Special regards to and thanks to the local government chairman and members of the local government governing council. Your Excellency, Your Royal Highness, His Excellency is here on a sympathy visit to commiserate with the people of Katagum Emirate over the unfortunate incidents that happened. His Excellency will now formally present his sympathy address on behalf of himself, his family, government, and people of Bauchi State. Your Excellency.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Royal Highness, the Emir of Katagum, my elder brother, Alhaji Umar Farouk, members of the Katagum Emirate Council, members of my entourage, the Honorable Commissioner of Police, the Director of SSS, the Commander of Civil Defense, and the representative of the Brigade Commander and other security agencies here, members of the Emirate Council, distinguished ladies and gentlemen. Your Royal Highness, we are here with the security agencies and my entourage, comprising our political leaders, to commiserate with you and the Emirate over the ugly incidents, two ugly incidents that happened in your emirate. One, the explosion inside the town, which caused a lot of damage and panic and fear. I know that can cause a lot of depression, being very far from the headquarters of the state or the capital of the state. But certainly we commend you and all the security agencies for doing what they have done to ensure peace and tranquility. And again, the shooting incident in Daki, the Katagum area, which is the tipmost end of the state, which was caused to our understanding, not by terrorists, but for economic reasons. And that is what we have come here to assure you and the Emirate, that the state is very conscious of security and very passionate on security. And we appreciate you because you even sent me the siren. That means you have been communicating with the commissioner or with the DPO and the area commanders here. And of course, the Bauchi State government is ready to ensure safety of lives and property in the state, and we will also double our efforts to make sure that those that are far away from the state capital are given special consideration. And we are lucky we have somebody like you who is very, very conscious on security and is going to extra mile to make sure that he puts down his own royal regalia to ensure the safety and security of his people. I'm here with the commanders to reassure you that Bauchi, by the great inshallah, will be safe and secure, and that we are going to make sure we lend more support to the security agencies here so that they can do their job. But please accept our commiseration and condolences or whatever, and sympathy for what happened, because it has caused a lot of social distress and other discomforts to the people of Katagum. Mai martaba Sarkin Katagum, manya-manyan hakimai, 'yan majalisan sarki, sauran wanda muka zo da su. Mai martaba, bayan muna miƙa gaisuwanmu da mu da gwamnatin jihar Bauchi da kwamishinan police, director SSS da sauran kwamandoji na tsaro, mun taho ne mu maka jaje abin da ya faru a cikin garin Azare da kuma wanda ya faru a Katagum, ɗaya wanda aka samu kaman bam ya fashe, ɗaya kuma wanda aka yi harbe-harbe. To, ka kira mu cikin dare, kuma security agencies sun mana magana, kuma an yi aiki tukuru kamar yadda ka sani.
Na cikin garin Azare ba wani sabon abu ba ne wanda aka zo ake jefa bama-bamai. Dole ne saboda farmaki da fargaba da wannan abu ya faru, dole mu zo mu daɗa jaddada muku cewa gwamnatin jihar Bauchi da sauran jami'an tsaro a shirye muke mu ga cewa mun yi abin da zai kare mutuncin mutane. Kuma muna godiya da abin da ka yi da kuma ƙaramin hukuma lokacin da wannan abu ya faru. Na zaki ɓarayi ne wanda suke neman abin duniya. Amma duk da haka za mu ɗauki ƙudurori iri-iri da za mu ga mun kare mutuncin mutane, musamman ma ƙasarka da take nesa da fadar gwamnatin jiha. Muna godiya da abubuwan da kake yi, da kai da sauran shugabanni na wannan shiya da jami'an tsaro da ƙaramin hukuma. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu nuna muku jagoranci ko shugabanci mai ƙwari wanda talaka zai san akwai gwamnati. Muna godiya, Allah saka da alheri.
Jawabin jaje kenan na mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad CON, Kauran Bauchi Jagaban Katagum. Yanzu kuma a madadin dukkan masarautar Katagum za mu saurari mai da jawabi daga bakin mai martaba Sarkin Katagum, Alhaji Dr. Umar Faruk na biyu, OON.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko dai ina ma mai girma gwamnan barka da zuwa, kuma manya-manyan jami'an gwamnati, chairman na party, Director General na NEMA 2023 na hukuma da kujeran shi, insha Allah. Da Deputy Governor wanda insha Allah, da commissioner na local government 2023, Alhaji Zaki. Jami'an tsaro, Federal Chairman, Director DSS, Commissioner of Police, Civil Defense, da dai sauransu. Kuma abokina Baba, ban san a inda yake ba, yana security ne ko yana bincike, Baba Isa. So, wannan abu da gwamna ya yi ya faranta mana rai ƙwarai da gaske. Kuma ya nuna wa mutanenmu kan cewa gwamna yana tare da mu. Kuma ya damu da dukkan abubuwan da suke damun mu na zamanmu na lafiya da kuma abubuwan da suke gudana. Na yi mamaki ƙwarai da gaske lokacin da na ji labari na wannan abu, I was rushing na tura wa gwamna. My greatest surprise, gwamna ya riga ya ji labarin abu. And he's far ahead. Na mobilizing na security agencies a san ma menene problem. Gwamna, ba abin da za mu ce sai mu ce wannan is a pointer. Your determination na harkar tsaro a Bauchi State. Kowa ya san ƙoƙarin da ka yi inda Bauchi State ta zama the most peaceful state a Nigeria is because of your sensitivity wajen sha'anin tsaro. Ko gwamna a ganina zai wasa akan komai, amma ban da harkar tsaro. He is so committed to the security, because in ba security ba ci gaba a ko ina ne. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske da kai tattaki ka zo bayan ka san abu ya riga an yi controlling, but still, despite your tight schedule, Jaje ga wayanda wannan abu ya faru. Kamar yadda gwamna ya faɗa, case ne na armed robbery. Shi mai POS ne, ya je Hadejia ya samu kuɗi, abun kuɗi da zai dinga disbursing. Unfortunately for him, he was followed by armed robbers wanda they are all around. Suka zo suka yi robbing nashi, suka ƙwace kuɗin. But tuntuni gwamna ya riga ya sa a yi monitoring wannan abu, kuma aikin isa wajen kama wannan mutane da suka yi wannan ta'adda. Mu kuma on our own part, traditionally, mun yi engaging ɗin informants wanda za mu dinga ba su token amount of money tsakanin axis ɗin na Hadejia da Bauchi State. Yadda suna zaune, duk suspicious movement na masu babur ko na masu abunan, baƙi da ba san su ba, za su kira zonal commander, za su kira Emirate Council. Sannan daga nan za su yi coordinating da su DSS na Katagum. Because this is the second time. Kwanaki an zo an yi kidnapping ɗin wani, ba su sake shi ba sai da aka biya miliyan 5. They demanded for 15, amma dai eventually an biya miliyan 5. So irin wannan ɗaɗɗayan da yake shigowa, ba mun tashi mun tsaya ba, to us more problem. Da haka ana fata gwamna zai ginger duk the local government small token allowance for security informants on our borders. Maybe 20,000, 30,000. Da za a ba su da waya. It will help them. Monitor kuma mutane wanda ba san da committed to the ba wai ordinarily muka samu mutane za su yi ba. Na jihar mu is an old abu nan ne aka yi abandoning ɗin shi. Kuma sabili da time ne is low. Alhamdulillah, gwamna nan da nan ya turo anti-cult mobile unit. Sun zo sun yi detonating the rest wannan wanda ba a yi ba sun abunan ɗinsu. So mun gode ƙwarai da gaske. Kuma wannan ya nuna maka, ya nuna mana kana tare da mu. Saboda kana tsakiyar kamfen ka watsar da komai, ka dakatar da wayansu local government da suke jiran ka, ka taho nan. Ba ƙaramin daraja kai mana ba, ba ƙaramin nuna damuwar ka kai mana ba. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya mai da kai Bauchi lafiya. Allah kuma ya ba da sa'a ga dukkan abin da ake. Don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gode ƙwarai da gaske.
Jawabi wani jawabi na Mai Martaba Sarkin Ƙasa, Alhaji Dr. Umar Faruk na biyu, OON. A halin yanzu, kamar yadda liman ya mana jagorar addu'a, za mu je da shi har yanzu ya mana jagorar addu'a. Sannan wanda kuke ta ƙofa ƙofa sai a fara fita bayan liman ya kammala addu'a da sauran jama'a kafin mai girma gwamna kuma shi ya biyo baya.
Yadda ka fito lafiya, Allah kai ka gida lafiya, Allah biya maka bukatunka, Allah kare ka, Allah fito, Allah biya maka bukatunka na duniya da lahira. Albarka Annabi. اللهم صل على سيدنا وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah baka ladan ba da koma albarkar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا. اللهم نجنا بها من جميع الأهوال والآفات. نجنا بها من جميع الأهوال والآفات. نجنا بها من جميع الأهوال والآفات. وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات. وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في البر. اللهم آت رغبتنا من النار وأوسعنا من الرزق وصرف عنا خسارة الإنس والجن، وصرف عنا خسارة الإنس والجن، وصرف عنا خسارة الإنس والجن. توفنا مسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين العالمين. اللهم أعف وعاف من ماك. اللهم سلمك سلم من ماك. اللهم بلغك بلغ برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقض حاجتك. اللهم كلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله. الفاتحة.
Da ba a yi kamata yi ba, ba za a yi ba. Allah bai kaurata ƙaura ba. Mai zai yi wuta ba. Mai ɗauke da ƙarfi ba. Magalata ne da ban iya ba. Ai bata san ba da mari ba.
Ranka daɗe hajiya.
Sauki mafi nauyi. Da mafi sanyi. Sai ka hangar da kasan hangi. Ka zo ƙarshen ta tumakoyi. Komai girman da ƙarfin ta ba zai kauta ya janye ba. Allah bai kaurata ƙaura ba. Ai na samu ya fi gaban nema. Shi ne lakanin girma. Yaro ka zo ka dafa karma. Mai nema bar shi da girma. Ya lura da
Okay, sir.
Ba ma neman sa wani wasa. Ba ma ɗabi'u na gasa. Hakikanin lamarin da su Musa. Sun more su.
Okay.
Mai kauta ya yi ba zai
Okay, sir. Okay, sir.
Allah bai kaurata ƙaura ba.
Okay, sir.
Kai ka san ka shiga tuka ta zan zo garin gona. Ba bauta da ta'asa ba ya za a yi. Ba na ɗaukar kaɗan dangi kowa ke zai da suna. Ba shi in an ci asan an ci ba zan ƙyale shi. Na ce ba a san ƙyale
90 115.
Allah bai kaurata ƙaura ba.